Amma akwai wani malami a Kano wanda ake cewa wasu ƙungiyoyi sun kai shi ƙara bisa zargin ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ɓatanci. Bari ma in kama suna tunda abun da ya sananne ne sosai, Malam Sani Rijiyar Lemu. To, ni abin da nake ce mana, abin da na faɗa a baya lokacin da aka yi ta magana akan Abdul Jabbar, a yanzu ma ita zan sake tuna mana. Kaga Annabi Muhammadu ya fi ƙarfin mu tsaya muna siyasa da shi. Lokacin da aka zo ana matsalan Abdul Jabbari, aka yi ta faɗin abubuwa, al'umma suka haɗu, in an magana sai a ce wai ana yi ne don Annabi. Yau ga wani shi ma ana zargin shi da wani abu makamancin wancan ko fiye da wancan, dan idan abin da ake faɗa akan shi gaskiya ne, ya yi ɓatanci wa mahaifan manzan Allah. To wallahi wallahi abin da ya yafi wanda Abdul Jabbari ya yi, saboda aƙalla aƙalla duk zagin da za ka mun in ji ciyo, idan ka yi ma iyayena irin shi ko fiye da shi, in har ban ji ciyo fiye da wanda ka mun ba, to ba zai taƙaita daga wanda ka mun ba. To idan haka ne, ina waɗanda a wancan lokacin suka dage suka ce sai an ga bayan Abdul Jabbari saboda ya taɓa Annabi? Yau wannan saboda yana da wata alaƙa ta ƙungiya iri ɗaya da su, sun maƙi yarda, inkarin abin da ake faɗa suke yi. In muka lura, ni a fahimtata, zuciyoyinmu in ba mu yi da gaske ba za mu ji ba wai wasu abubuwa ba, ƙungiyarmu kawai ta fiye mana wannan Aljanabu Tahir ɗin, tunda za mu iya fitowa mu ce za mu yaƙi mutum ya zagi Annabi in ba ƙungiyarmu ɗaya da shi ba. In ya zama yana da alaƙa da mu ta ƙungiya, za mu kau da kai ko me ya aikata a janabin manzon Allah. Har yaushe za mu tsaya a irin wannan mummunan matsayin kuma muna yaudarar kawunanmu cewa muna son manzon Allah? Sahabban Annabi Muhammad sun fa bayar da komi da kowa akan manzon Allah. Ina muke da kissar matar da ta taryi Annabi Muhammadu a Uhud? Ana dawowa daga Uhud, ka san labari marashin daɗi ya riƙa yaɗuwa a Uhud cewa an shahadantar da Sayyidina Rasulullahi saboda wasu dalilai ko hankalin al'ummar musulmi ya tashi. Ana dawowa, wata mata ta taho ta tarbo ayari, ina labarin Annabi Muhammad? Wanda take tambaya ya ce, ina muki ta'aziyyar mijinki da aka kashe, ya yi shahada. Ta ce, ba shi nake tambayar ka ba, Annabi Muhammadu nake tambayanka. Ya ce, mahaifinki ya yi shahada. Ta ce, ina tambayar ka Annabi, kana bani labarin miji da mahaifi. Ya ce, ‘yan uwanki sun yi shahada. Abin ya dame ta. Ƙarshe ya ce mata, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin aminci. Ta ce, ku nuna min shi. Aka nuna mata manzan Allah. Me ta faɗa? Ta ce, kullu musibatin ba'adaka jalalun ya Rasulallah. Haba Annabi Muhammad. Hankalinta ya kwanta. Ta ce, duk musiba in dai ba kai ta samu ba, kowa ta sama ƙaramin abu ne. Wannan su ne sahabban manzan Allah. Abdullahi ibn Abdullahi ibn Ubay ibn Salul mumini ne, ya nema daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba shi dama ya je ya kashe mahaifin shi, tunda mahaifin shi nan ya faɗi mummunan kalma wa janabin manzan Allah, la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-asaf. Yace baban nawa zai faɗa wa manzan Allah wannan kalman, ya Rasulullah, ka ban izini in je in sare shi, in kashe arne mutumin banza, ɗan da ya tsugunna ya haifa. Amma ya yarda ya ɓatar da shi, ya kashe shi, ido na gani ido, ya kashe shi. Don me?
Saboda ya danganta mummunan kalma wa janabin manzan Allah. Wannan fa su ne sahabban manzan Allah, sai da suka zama haka sannan Allah ya ce inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ya yarda da cinikin da yayi da sahabbai, abinda suka bayar don su sayi aljanna, sun ba da ransu, sun ba da dukiyarsu da duk abin da suka mallaka. Da haka suka kai abin da suka kai wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Amma yaya har yaushe za mu tsaya muna siyasantar da janabin manzan Allah akan ƙungiyoyinmu? Wallahi wallahi ba mu ɗanɗani zaƙin imani ba. Da haka dole ne wannan abubuwan su tsaya. Manzan Allah manzan Allah ne, manzan Allah ba wurin wasa ba ne. Ya kamata a dakatar da wannan wasan da ake da janabin manzan Allah. In za ka so Annabi Muhammadu, ka so shi duka.